Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Alhamdulillahi, masu kallo da sauraronmu a cikin wannan tasha ta Al-Irshad TV mai albarka, wanda kuma a wannan fili na ba'awa na banza. Kamar yadda wannan tasha mai albarka ta saba kawo muku manyan malama da ainihin wato waɗanda suke attajirai da kuma jagororin ƙasa domin samun ainihin bayanai da kuma ci gaban al'umma da kuma wannan ƙasa baki ɗaya. To yau wannan tasha mai albarka ta yi ainihin wato tsuntuwa, inda ta tashi tun daga ainihin garin Jos zuwa babban birnin Yakubu, wato jihar Bauchi kenan. Kuma kai tsaye muka tafi cikin wato wani gida mai albarka, inda kuma muka samu ɗaya daga cikin jagororin wannan jiha, ba wani bane, shine wato Honorable Commissioner Abdulrazak Nuhu Zaki, kwamishinan ƙananan hukumomi, masarautu, kuma magajin garin Ningi, wanda cikin yardar Allah, Allah ya sa mun same shi duk da ayyuka da suke gabansa, kuma ya ba mu zarafi da lokaci domin ya saurari mu. Ranka ya daɗe, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Na sani masu kallo da sauraron mu za su so su san, ranka ya daɗe, wane ne wato Honorable Commissioner Abdulrazak Nuhu Zaki, ko da takaitacce mu samu wani ainihin tarihinka.
To alhamdulillahi, sunana dai Nuhu Zaki, sunan mahaifina Abdulrazak, sunan mahaifiyata Maimunat, kuma ina tare da su haka a raye tare da ni. Kuma ni dina an haife ni a ƙauyenmu na garin Dagu a ƙaramar hukumar Warji da ke nan jihar Bauchi. An haife ni a bayani da na samu daga mahaifana ran 6 ga watan 6, 1968, shine lokacin da aka haife ni, wadda yanzu haka yana da dai kamar da shekara 53 kenan nake zan shiga ciki yanzu.
To ranka ya daɗe, kamar yadda gashi yin da ka yi mana bayani da sauransu. To ranka ya daɗe, ya aka yi ka samu kanka a cikin harkokin siyasa, wato jagorancin al'umma?
To alhamdulillahi, tun daga farko dai ya zamanto a rayuwata a ƙauye na tashi mutum ne wadda nake da mu'amala da jama'a, musamman abin da ya shafi hidima ta matasa. Haka kuma Allah a cikin ikonsa sai ya fahimtar da mu wato ainihin addini. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya zamanto har ya rinjaye ni lokacin da Izala ta shigo, lokacin da ina jin kira daga wajen shugabanmu, shugabanninmu, musamman tun daga shi marigayi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, ya taho ga shi shugaba na yanzu, wato Muhammad Sani Yahaya Jingir, da kira da suka yi wa mu matasa cewar wasu su shiga 'yan sanda, wasu su shiga soja, wasu su shiga custom, wasu su shiga siyasa, kar ya zamanto a barta a haka, duk inda ake a shiga waɗannan gurare. Wannan al'amari da 'yan uwana wadda muke a ƙauyukanmu, musamman matasa da shugabannin malamanmu wannan lokaci, saboda suna ganin yadda nake tafiyarwa tsakanina Da mutane da ɗawainiya da muke ɗauka na mutane, sai suka yi sha'awan cewar, su malaman suka yi sha'awan cewar ya kamata kai Malam Nuhu, muna so ka shiga cikin hidimar nan ta siyasa. Mu umarni muke baka a matsayinsu na shugabanninmu na nihin Ahalus Sunna da ke Dagu a ƙaramar hukumar Warji. Nan ya zamanto suka yanke hukunci tsayawa na takarar kansila. To a 1900 da ainihin 98, lokacin da za a shiga zaɓe a wato 99 kenan. To lokacin da na fada cikin hidimar jam'iyya, da Allah ya kadata kuma ya zamanto aka zo zaɓe, na sami nasarar cin zaɓe daga cikin abokanan takara na da suka taru. To tun daga wani lokaci Allah cikin ikonsa sai ya ƙara bani juriya da haƙuri na tafiyar da wato harka ta mutane, don babu abin da yake da wahala kamar jagoranci. Amma na abin da kawai tun da har ka aminta za ka shiga ka yi shi, to dole ne ka zamanto mai haƙuri, dole ne ka zamanto mai juriya, dole ne ka zamanto mai kau da kai, dole ne ya zamanto za ka ji wani abu babu daɗi amma ka toshe kunnenka kamar baka ji shi ba. Kai dai abin da ya fi cancanta a gare ka in kai shugaba ne shine ka ci gaba da yin abin da ka sani yana da kyau, ka rabu da wanda za su yi zagi ko wanda za su yi kushe, domin wannan dole ne. Tunda fiye ya halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai tsere daga zargi na masu zargi ba, duk da ya zamanto mutanen Makka a wancan lokaci kafin annabta ta zo gare shi sun aminta cewar shi amir ne, mutum ne mai gaskiya, al'amin, mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai amana, mutum ne wadda suka sani yana da tsayuwa da juriya, sun aminta da shi. Amma na da ya zamanto shugabanci zo ya bayyana a kansa cewa shi ne annabi, ai kaga wanda suka yarda da shi masu da suka juya suna cewa ai ƙarya ne, sun ƙaryata shi. Wasu ma suka ce da shi ainihin mai waƙa ne, wasu suka ce mai sihiri ne, wasu suka ce da shi ma mai taɓin hankali ne. Babu abin to in aka yi wa annabi, waye ya saura kuma? Duk kyanka, duk ƙoƙarinka, sai ka samu wanda za su challenge ɗinka. To amma abin da za ka yi, ka tsaya, in ka tsaya akan gaskiya da amana bisa kan gaskiya, to Allah zai bayyana gaskiyar ko da ba karan zuwa ba. Kamar yadda annabi ya zamanto ya tsaya a kai, ai kaga musulunci ya bayyana ko ina saboda akan gaskiya ake. Don haka ne na so in tabbatar maka wannan su ne abubuwa bisa ga karantarwa ne ta sani na shiga hidima na siyasa. Kuma tunda na fahimci cewar siyasa a ta taho daga addini ne, cewar ainihin shugabanci, don haka sai na zamanto babu yadda muka yi, ba za mu bar al'ummar mu ya zamanto a ce babu mu wajen wato wakilci ba. Idan muka bari, in babu mutanen kirki da za shiga cikinta, to ai zai zamanto al'umma za ta gurɓace. Don haka ne daidai ne kamar yadda su malam suka kira mu mu shiga kowane ɓangare, shi yasa mu muka shiga cikin ɓangaren siyasa. Kuma a cikin iko mun shiga da sunan Allah, kuma mun ga cewar Allah a cikin ikonsa yana ba mu nasara a yadda muke tafiyarwa da shugabanci. Amin ya Allah.
Ina fata dai masu kallo da sauraron mu ana biyo mu, kuma kamar inda na muku bayani matsayin wannan fili, kowa ya ji bayanin da shi mai girma kwamishina yake yi, an san takwabi ne mai kaifi biyu ga inda yake taɓo abubuwa na al'amura na jagoranci a tsari na nasi. To ranka daɗe, kowanne irin mukamai Allah ya sa ka riƙe kafin ka zo wannan matsayi da Allah ya baka?
To alhamdulillah, a baya kamar yadda na faɗa maka, bayan na kammala karatu na da na kammala primary school ina a Dagu Primary School, na sami zuwa Gamman Junior Secondary School da ke Baima a 82 kenan. Bayan da na kammala shekara na uku a junior secondary school, na sami shiga wato a science secondary school da ke Darazo a 1985. Daga nan kuma na sami tafiya zuwa School of Health Technology, ɓangaren kiwon lafiya kenan, da ke ainihin Gombe. Lokacin da muna haɗe da Bauchi, na yi karatu a wajen daga ainihin 91 zuwa 94. A nan na kammala a wato a HND ɗina, a abin High National Diploma ɗina a Health Technology da ke Gombe. To bayan na dawo, na zo shine ya zamanto al'umma, na fara aiki na kusan shekara 9, sai ya zamanto ainihin kamar yadda na yi bayani a baya, shugabanni suka wato shawarce ni da kuma ba da umarni ma daga ƙarshe cewar kawai sai na shiga siyasa in yi musu takarar kansila. To daga bayan na kammala kansila a shekara 4 da ta yi daga 1999 zuwa 2003, shekara 4 kenan na yi kansila wadda na wakilci yankinmu na Dagu. Da na kammala shekara 4, sai kuma a wancan lokaci al'umman karamar hukumar Warji baki ɗaya, bisa tafiyarwa da na yi a matsayin kansila kawai da nake wakiltar ward guda ɗaya, sauran ward guda 13 sai suka yi sha'awan lallai suna so wannan bawan Allah ya zo ya yi musu shugaban karamar hukuma. To daga nan dai Allah cikin ikonsa sai mai girma tsofin gwamna Ahmed Ma'azu ya taka mana birki a cikin ikon Allah, cewar already ya riga ya ba wa Alhaji Uba Ahmed Nana takarar shugaban karamar hukuma. Don haka sai aka takura ni na zamanto aka yi mana auren dole. Wato auren dole shine shi an ba shi shugabancin karamar hukuma ne, kuma aka bani mataimaki, cewar mu zauna dole go ɗaya a haka saboda a samu nasarar zaɓe. To bayan na yi haƙuri muka zauna shekarar mu 4 a matsayin deputy chairman, shi yana chairman. To daga nan ne tenure tana karewa, sai na sake fitowa takarar shugaban karamar hukuma, wadda shi ma ya sake fitowa. Da ya kuma na koma wata jam'iyya, shi kuma ya tsaya wata jam'iyya. Nan kuma Allah ya bani nasara a kansu da wasu ma wadda suka tsaya daban-daban. Na kuma ɗare karagar shugabancin karamar hukuma, tunda al'umman karamar hukumar Warji suna sha'awan dai sai na yi musu shugabancin karamar hukuma. Don haka sai Allah ya zaɓe ni na zamanto shugaban karamar hukumar Warji daga 2007 zuwa 2011. Da lokacin daga 2013, 2003 ya zamanto ina mataimaki ne zuwa 2007. Daga 2007 kuma aka zaɓe ni shugaban ƙaramar hukuma zuwa 2011. Kaga tunda na fara ban taɓa samun hutu ba. Da bayan an zaɓe ni zuwa 2011, nan kuma ƙaramar hukumar Ningi, wadda muna haɗe da su wajen ainihin fidda wakili mai, wato House of Representative da zai wakilci ƙananan hukumomin Ningi da Warji, sai ya zamanto Allah ya sa su al'ummar Ningi suka yi sha'awa cewar kai, abinda wannan bawan Allah yake yi ta can, to ya kamata mu ma a hada da mu, ya kara da mu wannan alkhairai da suke gani na tafiya da shugabancinsa. Don haka sai aka haɗu da karamar hukumar Ningi da karamar hukumar Warji, suka haɗu suka zaɓe ni a matsayin wato wakiltansu a majalisar tarayya da ke Abuja a 2011. Daga nan har zuwa 2015 ina wakilci a wajen. Da muka zo mu a 2015 sai tenuwa mu ta ƙare, lokacin da za a yi zaɓen a karo abinan, wato zaɓen APC da kuma PDP, lokacin da anin zuwan APC farkonta saboda guguwar canji ta Buhari da ta zo ta. A nan aka yi ta fama. Daga ƙarshe dai ya zamanto ainihin muka faɗi zaɓe. Sai shugabanni na jam'iyyar PDP suka yi sha'awan to Tun da ya zama to haka, yanzu sun yanke hukunci suna so Malam Nuhu ya zo shi ya jagoranci jam'iyyar PDP a matsayin shugaba na jiha. To a wancan lokaci Allah ya kawo dai aka zo mun fito, idan zaɓe ne zan ci zaɓen. To amma sai aka sake neman cewar a yi sulhu na cikin gida, cewar a bar ma ainihin wato Alhaji Hamza Koshe Akuyam, shugaban jam'iyyar PDP na har yanzu. Don haka ni sai aka ce in masa mataimaki na ainihin jam'iyya na Bauchi ta Tsakiya. Don haka na karɓa, na ce ni dai abin da zai zama to a ce dai an yi hanzari kamar an yi garaje a kansa, ni ba a samu na aka. Don haka aka ce in dakata shi ya yi, ni in zamanto mataimakinsa na Bauchi ta Tsakiya. Na kuma karɓa. Shine daga wancan lokaci muka yi ta faman gumurzu har Allah ya kawo muka samu nasara na canjin gwamnati wadda Allah ya kawo mana Sanata Bala Abdulkadir. Domin a wancan lokaci mu ne ainihin sojojin da ke gaba wajen yaƙi, insha Allah, a wancan lokaci na kawowa canji da bakinmu da ƙafafuwanmu da ainihin aljifunmu da lokacinmu mun ɗauke shi mun sadaukar ganin cewa insha Allahu mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir, Allah ya kawo shi kuma Allah ya kadarta ya zamanto ya zo shi kan wannan kujera. To a nan ne mai girma gwamnan jihar Bauchi ya so ne da ainihin matsayi na makami a gwamnatinsa, shine ya kawo ne yau ya zamanto na kasance kwamishina mai kula da ƙananan hukumomi da masarautun gargajiya na jihar Bauchi, wadda a wancan lokaci mai girma gwamnan jihar Bauchi hatta da aminansa da 'yan uwansa har da iyalansa sun sha tambaya na in faɗi matsayi da nake so a cikin gwamnatin a wancan lokaci. Bayan da Allah ya bamu gwamnatin, na ce na bar wa Allah zai yi mini zaɓi, kai mai girma gwamna ka bani duk matsayin da Allah ya rubuta mini. Aka tambaye duk matsayin da nake so in faɗa, na ce a'a, ba ni da ikon faɗa. Allah ya zaɓa mini mafificin alkhairi daga cikin matsayin da za ka bani, shi kuma Allah ya bani, kai ka bani. Duk matsayin da Allah ya zaɓa mini na aminta da su. Allah a cikin ikonsa, mai girma gwamna sai ya duba cewar ai ni grassroots politician ne, na yi aiki daga mazaɓa, wato gunduma, har zuwa ƙaramar hukuma. Na yi kusan shekaru 10 ina aiki na siyasa ainihin a ƙaramar hukuma, tun daga kansila, deputy chairman zuwa chairman. Sai ya ga cewar to in har haka ne, to a yi amfani da experience da nake da shi, ya ba ni ainihin in kula da ƙananan hukumomi da sarautun gargajiya na jihar Bauchi. Shine wadda matsayin da Allah ya kawo ni yanzu nake kai.
Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah, idan kai daɗe, mutane suna mamakin inda kuke da shi mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad Abdulkadir. To wace irin alaƙa ne haka tsakaninka da shi?
To alhamdulillah, alaƙa ce ta amana da gaskiya da tsayuwa akan gaskiya. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, Allah da ya haɗa mu da shi, shi mutum ne wanda Allah ya cire masa hasada da ƙyashi, ba shi da ita. Allah ya cire masa hasada da ƙyashi, kuma mutum ne wanda shi yana son amana da cika alkawari. Don haka Allah cikin ikonsa sai ya tarar da halinmu ya so ya zo kusan ɗai da shi, saboda shi yana so ya same ka mutum ne mai gaskiya. Kuma Allah ya karata ina kwatanta gaskiya bakin gwargwado, don haka ya gamsu da ainihin abin da nake masa. Mutum ne wanda yana son amana. Idan ya baka amana, yana so zai gwada ka da amana da yawa, ya ga yaya amanan ka yake. Idan ya karamce ka, ya san kai mai amana ne bisa amanan da ya baka, to ka zamanto nasa, ka zamanto amininsa, ka zamanto abokin tafiya a gare shi. Mutum ne wanda yana son rashin tsoro, don shi bai da tsoro, Allah ya cire masa tsoro, kuma yana son jan namiji wanda bai tsoro. To Allah ya haɗa mu da shi, Shi yana ƙaura ne, baya tsoro. Ni kuma yana zaki, dama babu abin da ya dame ni, ban san tsoro ba tun da aka yi ni. Don haka Allah ya haɗa mu da mu da shi, dukkaninmu Allah ya cire mana tsoro. Kuma akwai amana a wajen mai girma gwamnan jihar Bauchi. Yana son mai amana. Idan kai masa amana, to zai riƙe maka amana. Don haka Allah ya kadarta tsakanina da ni da shi amana ne. Na riƙe masa, ya ga na riƙe masa amana, ni kuma na ga ya riƙe min amana, don bai ci amana ta ba. Lokacin da muka yi yaƙi na kawo shi ya zamanto ɗan takara, na tsaya masa ko ai ya zamanto ko da zan rasa raina, na tsaya masa. Don haka mai girma gwamnan jihar Bauchi sai ya ga irin rawar da muka taka, na kasance har zuwa yanzu bai ga girgiza ba, kuma ina tsaye a bayansa ko dare ko rana. Abin da ke gabana in ga cewar mai girma gwamnan jihar Bauchi ya sami nasarar cin zaɓe a karo na biyu, kuma gwamnatinsa ta samu nasara na ayyuka na cika alkawura wadda ainihin ya ɗauka mutane. Don haka ya zamanto ya san mu ba ma tafiya da son zuciya, shi ba mai son kansa ba ne. Shi ya fuskanci mu ma aƙidanmu kenan masu, kuma idan ya fahimci kai kana son addini, to kun haɗu da shi tip da taya. Don mutum ne mai son addini, mutum ne mai kyautatawa wajen ainihin ɗaga addini. Don haka mai girma gwamna mutum ne mai addini, kuma ya san Allah, ya san kuma ainihin cewar mulki ƙararre ne, amma ya sani yana faɗa mana cewar da ni da ku za mu je mu amsa irin kiwon da Allah ya bamu, domin yakan faɗa mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulul an ra'iyati. Ku nan dukanmu nan da ni da ku masu kiwo ne. Allah zai tambaye mu irin kiwon wannan dukiya da matsayi da Allah ya bamu na shugabancin jihar Bauchi. Don haka ko aiki aka yi, kai ko aikin masallaci aka yi, mai girma gwamna jihar Bauchi idan ya zo wajen mutane yakan faɗa wa mutane ya ce musu, kai ku ji abinda muka yi muku nan ba gwaninta muka yi ba, ainihin dukiyar ku ce. Mu dai Allah ya ba mu iko ne mu kula muku da ita, don haka ba abin gwamnati ba ne muke, dukiyar ku ce. Mutum mai kawowa irin wannan magana, ko ka ne muka yi masa sharri, ya zamanto kawai kana yin sharri ne, Allah ba zai baka nasara ba.
Alhamdulillah, masu kallo da sauraron mu a wannan fili na ba'awa ne a bakin banza, gashi mun koro muna samun ainihin fa'idodi inda sha'anin jagoranci yake da kuma inda gwagwarmaya take, inda kuma bakon namu kun san takwabi mai kaifi biyu ne. Za mu je hutun rabin lokaci, a saurare mu, za mu dawo ba da daɗewa ba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatis Sunna, sananniyar ƙungiyar wa'azin musulunci da Allah ya nufa a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da kafawa dawa da ke birni.
Kuma a yanzu take ƙarƙashin jagorancin khalifan malam na farko, wato Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah da Allah ya azurta mu da wannan tasha mai tarin albarka, tashar talabijin ta Al-Irshad.
Yawan ayyukan da wannan tasha take gudanarwa da ƙaddamar da ayyuka masu ƙayatarwa da ilmantarwa da faɗakarwa da nusantarwa a fagagen wato ilimi daban-daban da malamai daban-daban, wannan yasa yana da gayar mahimmanci ga dukkan kowanne ya ba da tasa irin gudunmawar da zai bayar, ba don komai ba don Allah.
Ina amfani da wannan dama don kira ga ahalus sunna na cikin ƙasa da waje, saboda kawo wato darussa daban-daban masu ilmantaswa a wannan tasha tamu mai tarin albarka, Al-Irshad.
Wannan tasha ba ta neman kuɗi ba ce ba, a taimaka mata saboda Allah don ciyar da addinin Allah gaba.
Muna fata za a ba mu kyakkyawan haɗin kai da goyon baya yadda wannan tasha za ta inganta kuma ta tafi da kyau.
Alhamdulillah, barkanmu da dawowa cikin wannan ainihin wato shiri da muke yi. Kuma kar a manta, muna tattaunawa ne da shi mai girma kwamishina na ƙananan hukumomi da masarautu na jihar Bauchi, kuma magajin garin Ningi. To yanzu shirin zai ci gaba a cikin yardar Allah. Ina fata kuna biye da mu. To ranka ya daɗe, masu kallo da sauraron mu sun ji irin abubuwa wanda Allah ya sa aka fito cikin gwagwarmaya da kuma fage na rashin tsoro. To ranka ya daɗe, ga ofishinka da muke ta ambatawa. Wanne irin aiki ne wannan ofishin yake gudanarwa, ko kuma yaya ayyukan ofishin yake?
To alhamdulillahi, wannan ofishi nawa yana ɗaya daga cikin manyan ofis da ake da su, ake gadara da su a jiha, domin ofis ne wanda ya haɗa ƙananan hukumomi guda 20. Ofis ne wadda akan kira ofishin ƙaramin gwamna, saboda yana dealing da duka local government guda 20 ɗin nan ne. Ofis ne wadda ya shafi talaka directly, wato talaka kai tsaye. Don haka za ka ga abin da ya shafi ma'aikata na ƙananan hukumomi, ayyukansu, abin da ya shafi albashinsu, abin da ya shafi jin daɗin ma'aikata na ƙananan hukumomi yana kanmu. Da haka mu muke kula da su. Kamar yadda zai zamanto idan aka samu kuɗi, don mai girma gwamnan jihar Bauchi ya ba da autonomy wa ainihin ƙananan hukumomi dama su suke gudanar da ayyukan directly. Shi yasa kuma daga ciki akwai abin da doka ta bayar ta jiha, shine wato ainihin majalisar jiha a cikin dokokinka ta fitar da ofis ina da ake kiransa Ministry of Local Government ko kuma Department of Local Government. Akwai ayyuka na musamman da ake zakulowa shi ma daga wajen, bayan ba da albashi da muke, idan kuɗi ya zo shi mu tabbata kuɗi ya samu da za a biya albashi ma dukkanin ma'aikata su same shi. Kuma Allah a cikin ikonsa, tun da muka shigo wannan gwamnati ya zamanto babu wata ɗaya tal da aka ce albashi ya gagari ƙananan hukumomi. A lokacin da muka shigo aka fara, mun zo mun samu lokacin gwamnati da ta gabata akwai maganar abinan wato verification, wanda an sha yin verification tun wancan gwamnati har ta taho gwamnatinmu. Amma na dai daga ƙarshe muka mai girma gwamnan jihar Bauchi ya karɓi aikin ya bamu ofis ina abin da ya shafi albashin ƙananan hukumomi in sa idanu a gudanar da shi. To tun daga shekarar da ta gabata a watan ƙarshe na Disamba har zuwa yanzu, tun da na karɓi ragamar ƙananan hukumomi, babu mutum ɗaya tal da za a iya kawo mini cewar shi ɗinnan baya samun albashinsa duk wata tun da muka fara. Don haka a zahirin gaskiya kula da wajen albashi ba ƙaramin abu ba ne, saboda an samu wasu jihohi sukan tsallake watanni. Bayan nan mun sani kafin mu karbi biyan albashi an dinga dan samun dan tangarɗa, wadda wasu lokacin yana ƙarƙashin kamfani wato Denetech Solution da suke kula da harkar albashi. Muka dinga samun matsaloli na rashin biyan wasu mutane daga cikin albashi, a biya wasu yau sai ka ji mutum uku, hudu, guda 10 daga wata local government ba su samu albashinsu ba a wata. Wata local government haka aka dinga samun jifa-jifa. So ganin wannan muka ga cewar ba za mu iya barin wannan abu ya ci gaba ba. Don haka da yardan mai girma gwamnan jihar Bauchi muka ƙwace aikin biyan albashin ya koma wajenmu da kanmu, don mu ga cewar kowa yana samun albashinsa ba tare da an samu tangarɗa ko ciwon kai na ma'aikaci guda ɗaya ba. Kuma mun gode wa Allah, tun daga wani lokaci albashi mu dai na ƙananan hukumomi guda 20, wadda muna da ƙarfin ma'aikata sama da 60,000, ya zamanto ainihin muna biyan su sama da dubu, yes, sama da 60,000, muna biyan su albashi yadda ya kamata ba tare da an samu wata matsala ba. Bayan nan Abubuwa da ke gudana daga wajen wannan ofis ɗinmu shine, tun da aka kirkiro da jihar Bauchi, aka gigino sakatariyoyin ƙananan hukumomi, ba a taɓa samun lokaci da aka je aka gyara ƙananan hukumomi sakatariyoyinsu ba. Amma wannan lokaci, local government guda 20 gabaki ɗayanta sakatariyoyinsu sai da aka yi musu aiki. Wata ta ci miliyan 100 da wani abu, wata ta ci miliyan 80, wata miliyan 60, mafi kankanci ita ce mai miliyan 50. Duk guda 20 ɗin nan akwai masu miliyan 100 da wani abu. Duk mun gyara su, an gama aikinsu, duk local government guda 20 a wannan zamani namu. Kuma akwai daga ofishinmu, bisa approval na mai girma gwamnan jihar Bauchi wajen tallafa masa da ayyuka, akwai gine-gine na ainihin gidajen sarakuna, musamman dakatai, musamman hakimai da muke da su guda kusan 41 a yanzu. Da muna da su guda 37 ne, sai ya zamanto an karo guda bakwai, kaga sun zamanto 44. Don a zuwan sannan mai girma gwamnan jihar Bauchi ya karo wato hakimai guda tara, guda ɗaya a masarautar Bauchi wanda aka ba shi ne na Duguri, guda ɗaya a masarautar Ningi shine na ainihin hakimin garin Ningi, wato Ciroma, wanda ya koma shine hakimin cikin garin Ningi. Da akwai ɗaya na ainihin Katagun, wanda shine aka ba da shi Zabi a can a Giyaɗe Local Government. Da akwai guda uku da aka bayar da su ainihin a abinan a wato a karamar hukumar masarautar Jama'are. Da akwai kuma guda huɗu a masarautar Jama'are. Akwai kuma hakimai guda uku da aka karo a masarautar mai martaba Sarkin Dass. Kaga idan ka hada su ka samu ƙarin da akwai ɗaya ta Misau wadda aka bada wato hakimin Akuyam. Kaga idan ka hada za ka samu an yi ƙari kusan 11 hakiman, domin wannan huɗu, wannan uku, ga wa'ancan kuma guda huɗu, ya zama to 11. Duk wayannan hakiman da mai girma gwamna ya ƙara sabbi ne a yanzu aka ƙara su, sabanin wanda da lokacin Malam Isa Yuguda aka ba da su barjak. Daga baya MA Abubakar, gwamnatin da ya ta shuɗe, ya zo ya rusa su ga baki ɗaya. Yanzu kuma mai girma gwamnan jihar Bauchi ya ƙaro tukuna a yanzu guda 11 daga cikin wadda aka rushe, aka dubo wasu wadda suke da girman wato yanki, wato girman al'umma, ya zamanto ya meƙa musu. Da haka a yanzu bayan ya zamanto wayannan muna ta faman gine-gine na gidajen wayannan hakimai wadda mun yi nisa, wayansu mun gama an dare. Kuma kowane gini idan aka kammala shi, mai girma gwamna zai sa a ba da miliyan 10 wannan hakimin ya je shi ya sayi kayan wato furniture, kayan kujeru da gadaje da zai sa a cikin ɗakinsa don ya inganta fadarsa. Shi yake zuwa ya je shi ya saya da kansa, ba kwangila za a bayar ba. Mai kuma gwamna ya bada umarni a basu su je su da kansu, mu za mu gina musu, mu sa idanu a yi gini mai kyau na zamani, kuma ya zama to ya basu kuɗi ya ce su je su alkinta ainihin fadar tasu da kansu, da kujeru da kayan wato ainihin kyale-kyale da zai daɗaɗa wa fadan abin kyan gani, ya ƙara ɗaga darajarta. Kuma bayan wannan, mai girma gwamnan jihar Bauchi, duk hakiman da muke da su a jihar Bauchi sai da ya saya wa kowa wato Camry, mota Camry 2015, 2017, ya sassaya musu. Kowane hakimi ya saya ya danka masa, ya bashi, ya zamanto ya samu saukin tafiya, don wasu hakiman ba su da motoci. Don haka mai girma gwamnan jihar Bauchi ya sayi daga ta ofis ina muka siyo ga baki ɗaya muka basu. Ga ayyuka ga sunan, ba a magana na wajen ibada ma, masallatai kan ba yanzu ina ce zan ƙirga ba zan iya ƙirga su ba saboda sun yi yawa barjak. Akwai islamiyu, duk masallacin da aka ce ya gagara a nan jihar Bauchi sai mun tafi kansa. Yanzu kaman ba da misali, kamar na abinan na can Yalwa, Yalwan abinan Yalwan Kaga Dama, Wacce take nan a cikin fadar jihar Bauchi, masallacin ɗakin muka yi masa. Don haka an yi shekara sama da 20 ana ƙoƙarin gina wannan masallaci ya gagara, amma a wannan karo, a cikin yardan Allah da ikon Allah, mai girma gwamnan jihar Bauchi ya ba da dama muka je muka yi shi ba tare da ɓata lokaci ba. Mun kammala wannan aikin masallacin wadda ya ci kuɗi akalla ba a kasaru ba kamar miliyan 50, mun kuma kammala shi. Idan ka ga masallacin da kai in ka je ka za ka ji daɗi, ni zan ji, kowa zai ji daɗi. Shine wato in dai ba a garin Madina, in ka shiga cikin sa ma za ka ɗauka kamar ka shiga wasu masallaci ne, ɓangaren masallaci ne a garin Madina. Su wato ainihin masallacin kasuwan shanu na ainihin JIBWIS, wacce mai headquarter a Jos. Idan ka je ka ga yadda aka gina masallacin nan, ka san ba karaba, wadda ya lashe kuɗi sama da miliyan 160 a wannan gura. Akwai makaranta da ke headquarter na ainihin JIBWIS wadda suke da headquarter a Kaduna, na nan Gwallaga, wadda muka karasa aikin makarantar, wadda aka samar mata azuzuka 71, azuzuka 71, ga library, ga abinan, ga library, ga conference halls, ga sunan kome duk, ga exam hall, duka babu abin da ba a shirya su ba a wannan gurin makarantar. Kuma madama mai girma gwamnan jihar Bauchi shi ya gina ainihin a wato conference hall a daura da ainihin masallacin nan na Gwallaga. Mai girma gwamna mutum ne wanda yana son addini. Kuma muka tafi masallacin fada na yanzu na mai martaba Sarkin Bauchi, ainihin yana yoyo ta ko'ina, dama an gina tun ya jima da ginawa. Yadda muka je muka masa gyara mai kyau na renovating din shi, yanzu mala har aka ci daminan nan ba a san ana ruwa ba. Da ai in ana ruwa nan na ɗaya kafet ɗin ake yi daga masallacin saboda anan yoyo ta ko'ina. Amma na Allah cikin ikonsa mai da hankali sai da muka renovating wannan masallaci ya koma to a standard. Akwai kuma masaukin sultan da ainihin su JNI suka nema a gina musu, an gina shi a cikin fadar mai martaba. Yanzu haka an kusan kammala shi, shi ma dan tiki ne don da fenti ne da fittings kawai suka saura a kammala wannan. Shi ma gida ne da aka gina a cikin fada, ana kiransa Sultan Wing saboda sarkin musulmi, tunda ainihin fadar ta majaddadi ne sarkin musulmi wadda ya kawo ainihin jihar ya kuma ba su tuta ana. Don haka wato masarauta ce da take da ainihin tarihi na musulunci, don haka ta cancanci a yi wa sultan gida a wannan guran. Kuma bugu da ƙari, in ka ji ka wato ainihin Ibrahim Bako haka, za ka je ka ga ainihin masallaci shi ma da aka kakara shi can kusa da State House of Assembly. Wani babban masallaci ne da aka ɗauke shi ana ƙoƙarin yin shi, ya zo kamar zai gagare su. Ɗauka ɗaya muka yi masa, mai girma gwamna ya ce kawai a kammala shi, aka kammala shi. Akwai masallacin Hassan Zango a nan a cikin gari, ga masallatai nan, ga ainihin gidan Sheikh Ɗayar Bauchi, wadda da suka ce za mu gina masa masallaci ne, daga ƙarshe suka ce a'a, suna yin manyan baƙi daga ƙasar Senegal, daga ƙasar Morocco, daga ƙasar Egypt, daga sauran ƙasashe da ke zuwa musu na ɓangaren ɗariƙa. Don haka suna buƙatan wato ainihin masauki na zamani, masauki wadda ake kiransa VIP, don ya zama a maimakon a gina masallacin a gina musu wannan saboda saukar da manyan baƙi. A maimakon mutanen su za su zo su masu daraja, a maimakon su kai su hotel, suna so a sama musu masauki na musamman. Don haka mun gina musu masaukai na musamman. Wannan saboda shi a Shek wato Ɗahir Usman Bauchi da shi da al'ummansa abin da suka fi zaɓa kenan. Masallatai ko ba a magana, kowace karamar hukuma in ka je ka zaka tarar da mu muna ta man gina wa al'umma masallatai. Haka coci coci, akwai babban coci da ake ji da shi nan a suma a Yalwan, Mun gyara musu na saboda adalci ne ga shugaba ya zama tun da dukiyar ta shafi ta musulmi, ta shafi krista a cikinmu, ta shafi ma wadda ba su da addini. Don haka da suka kawo bukatunsu, mun zo mu musu. Hatta makabarta sun nema a kewaye musu, muna kan yi, kuma za mu ci gaba da yi musu. Su ma haki ne a kanmu nasu. Kuma mun gyara musu wato ECWA secretariat tasu, don ka ji cewar wannan gwamnati gwamnati ce mai adalci. Don haka tana aiki makowa. Ba a magana ga ayyuka ga sunan da gyara ainihin har gidajen dakatai ƙananan, wato su ciyamomi na ƙananan hukumomi, su kuma muna ba su, su ma su je su yi wannan ayyuka. Gidajen dakatai, wato da masu anguwanni, masu littafi, manyan masu littafi sukan je su duk su gyara musu. Wannan daga cikin alkhairin wannan gwamnati da ta kawo ne. Ba a maganan aikin ruwa. Aikin ruwa kan a ƙauyuka, a gyaran famfo ko tonon famfo, ga sunan bila adadin. Mun a ciyamominmu an ba su dama wanda suna kan wannan irin ayyuka, gashi nan babu iyaka. Kuma abin da zai baka sha'awa daga mu wajenmu, muna riƙe da ainihin talaka a ƙasa, ba ma yarda mu ga cewa talaka ya walakanta. Duk gwargwadon abin da za mu yi don mu kare mutuncin mai girma gwamnan jihar Bauchi, mu kare mutuncin gwamnatinmu, mu kare mutuncin jam'iyyar PDP, ranka dai muna yin sa don mu daɗaɗa wa al'umma rai, ko da daɗi ko babu daɗi. Haka muke tsayawa, ba gudu ba ja da baya, don mu ɗauki nauyin al'umma na ainihin aiza ɓangaren lafiya ne, ɓangaren menene, duk damuwar da aka zo da ita gabanmu muna yin namijin ƙoƙari don mu ga cewar mun kyautata, ko ba mu yi musu duka ba, mu yi musu wani abu daga ciki don su san cewar gwamnati tasu ce. Kuma har yanzu mukan fita ƙauyuka mu ga ina ne ake buƙatan gada, ko ina ne ake buƙatan kwalbati, ko ina ne ake buƙatan gyaran wuta, ko ina ne ake buƙatan share hanya a yi feeder road. Duk muna yin su daga wannan ofis nawa. Da yardan mai girma gwamna aka rubuta masa ya ba mu approval, za mu je mu tsaya a kai mu ga cewar an daɗaɗa wa mutanen jihar Bauchi, wadda suke ƙauye da wadda suke birni, mun kyautata musu. Babu inda ba ma shiga mu yi aiki, saboda local government guda 20 tana ƙarƙashin mu. Kukan local government 20 yana kanmu, kukan talakawan local government 20 yana kanmu. Shi yasa ake ce ofis ɗin kamar ƙaramin gwamna ne. Amma na fa ku sani, ba wai ofis ɗin ne yake mai da mutum haka ba, mutum ne yake mai da ofis ɗin ya zamanto relevant. Don haka ba wai ofis ne yake mai da mutum ko kuma shugaba ya yi wannan ba, a'a, shugaban ne in yi san abin da yake yi, shugaban ne in yana da zuciyar yin, shugaban ne in yana da basiran yin, shugaban ne in yana da ilimin yin, shugaban ne in yana da amana zai yin, to shine sai ya mai da ofis ɗin ya zamanto abin ainihin dubawa.
Ina fata dai kuna jin yadda wannan shiri yake kasancewa, kuma kowa ya ji irin wayannan abubuwa da yake faɗa, ka san wanda ya saba da aiki ne, kuma an wato taho, an taho wanda yake doguwar tafiya a cikin tsarin aiki. To ranka ya daɗe, a cikin abubuwa da ka karantar da mu ko kuma ka mana bayani, wannan jiha wacce ta zamanto tana da ƙananan hukumomi kusan 20 ko kuma sama da haka, to yaya matsalar tsaro, tun daga abin da muke fama na
To alhamdulillah, ka san karamar hukuma ita ya kamata a ce uwar kula da tsaro, saboda ita ke dab da mutanen, ita ke cikin ƙauyuka. Don haka muna gode wa mai girma gwamnan jihar Bauchi bisa ba da kula da tsayuwa da hana idanunsa barci don ya ga cewar ba sani ba sabo, don samarwa al'umman jihar Bauchi zaman lafiya, don sama musu tsaro, don sama musu walwala. To da walwalan da tsaron, wanda shine farko abin da ya kamata gwamnati mai kai, gwamnati wacce ta cancanta, gwamnati mai hankali ya kamata yi, shine ta ba da tsaro na rayuka da dukiyar al'umma, ta kuma daɗaɗa musu wajen walwala. To mai girma gwamnan jihar Bauchi, duk Allah ya ba shi wannan nasara, ya ɗauke ta duka, domin in ka ɗauki maganan tsaro, duk ƙauyuka, duk inda ake, kunnen sana nan ta ko'ina. Duk inda ya ji an motsa, ko maganan kidnapping, ko maganan bandits, ko magana ainihin armed robbery, to mai girma gwamna baya barci sai ya tabbata cewar an bi sau wanda suka aikata wannan barnan, an bi su an kure. Kuma da yawa ina mai faɗa maka, An kakkama, amma mu fa ba irin na sauran gwamnoni ba ne ta can da suke gwamnan wanda ya damu da mutane ne. Idan aka same ka kana ainihin wato harka irin aka kama ka kana kidnapping, to yanda kake wa mutane kai ma haka za a yi maka, tun da kai ma mai kashewa ne. Don haka in aka same ka da wannan, addini ne ya yarda, tun da dama yana kwaikwayo da yadda addini ya yarda. Don haka idan aka kama ku kuna kashe mutane, to hukuncin kuma ya tafi da haka. In aka kama ku kuna kidnapping mutane, hukuncin ya tafi da haka. In aka kama ku kuna fashi, hukuncin ya tafi da haka. Don haka mai girma gwamnan jihar Bauchi, ba sani ba sabo, ko kai dan uwansa ne, ko kai ɗansa ne, ko kai jininsa ne, in ka fada cikin masu wannan munanan ɗabi'a, to sunanka barzahu. Don haka ba sani ba sabo, mai girma gwamna bai wasa akan hidimar security a jihar Bauchi. Boda zuwa boda kunnuwansa kullum a buɗe yake, ƙauye zuwa ƙauye, kuma wayoyinsa, mutum da yake tafkar cikin ƙauye yana da namban mai girma gwamnan jihar Bauchi. Duk wanda ya kira shi, wallahi zai ɗauka. In kai masa text, zai ɗauki wani lokaci ya zo shi ya tafa man buɗe text ya gani menene, ko an turo masa da muhimmin wato information, wato wani labari mai muhimmanci da zai kawo muhimmanci a jiha, ko na tsaro ko na ci gaba. Idan aka kawo, mai girma gwamna za ka ga yana bi, yana budewa, yana gani wani labari aka bashi. Idan ya gana insecurity ne, immediately zai sa maza, commissioner of police, director SIS, ainihin divisional abinan head na ainihin abinan civil defense da kuma na sojoji, brigade commander, nan da nan zaka ga ya kirawo su cikin gaggawa cewar ga wani abu, me mafita, har na sama, har masu ainihin sojojin sama. Baya wasa akan abin da ya shafi tsaro a jihar nan. Don haka kike ganin cewar jihar Bauchi muna cin moriyan zaman lafiya. Mai girma gwamna, Allah ya saka masa da alkhairi. Shi yasa mutane, wato inda kawai a ce a tsaya akan yadda yake tafiyarwa da tsaro ne, to kawai iyakacin wannan ya kamata al'umman jihar Bauchi su yi godiya wa Allah, su gode wa mai girma gwamna bisa tsayuwarsa da yi na kare musu rayuka da ainihin dukiyoyi da ainihin ba su walwala. Bangaren walwala shine zan faɗa maka, don in aka ce kare abinan rayuka da dukiyoyi, to akwai kuma maganan walwala. Maganan walwala shine ka duba yadda mai girma gwamnan jihar Bauchi ya fito da wani policy, wato na Ƙaura Economic Empowerment, wanda yana bi karamar hukuma, wannan karamar hukuma zuwa wancan karamar hukuma, za a zakulo ku ne a garinku, za wato shugabannin stakeholders da ke wannan yankin, daga kan ainihin kwamishinan ku, chairman ɗinku ne, ɗan majalisan ku ne, wane, za ku je ku zanna ku zaɓulo mutane wanda za a ba su, wato masu ƙananan masana'antu, a ba su jarurruka don ya zamanto su tsaya da kafafuwansu. Mai girma gwamnan jihar Bauchi ya fara yin wannan tun da aka kafa jamhuriyar nan. Mu dai a jihar Bauchi, na san wasu, domin babu gwamnan da ban yi aiki da shi ba. Na san an yi ƙoƙari gwamnatocin da suka wuce, Allah ya saka musu da alkhairi, amma na ba a yi gwamna da yake aiki, yake kula da mutane da ainihin rayuwarsu na security da kuma ainihin ayyuka zunzurutu na ainihin wato ci gaban jiha irin gwamna Sanata Bala Abdulkadir ba. Na yi gwamna da Ahmed Ma'azu, ya yi ƙoƙarinsa, gaskiya ya yi ƙoƙari, amma na bai kai wannan ba. Na yi aiki da Malam Isa Yuguda, ya yi ƙoƙari. A cikin ayyukan Malam Isa Yuguda shine airport, ya yi ƙoƙari, amma na fa bai kai Sanata Bala Abdulkadir aiki ba. Ma ya yi nasa, ba za mu ce bai yi ba, dole akwai inda shi ma ya yi nasa, amma ba bai kai Sanata Bala Abdulkadir ba. Don haka ina faɗa maka, ko Tatari Ali da ake faɗa kafin mu yi wayo da ya yi lokacin NPN, wallahi ayyukansa bai kai na Sanata Bala Abdulkadir da ya shi a cikin shekara 3 ba.
To ranka ya daɗe, gashi lokaci ya fara ɗaga mana hannu. Wanda irin kira za ka yi wa su al'ummar na wannan jiha ta garin Bauchi, Bauchin Yakubu?
Alhamdulillah, kamar yadda a baya na yi magana, wato kira da zan yi wa al'umman jihar Bauchi shine Allah ya yi mana ni'ima da samun shugaba mai nagarta, shugaba mai ƙoƙari, shugaba mai aiki, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Ƙauran Bauchi. Allah ya ba mu shi, kamata ya yi mu gode da ni'imar da Allah ya yi mana da ba mu shi a matsayin gwamna a jihar Bauchi. Don haka in Allah ya kai mu a zaɓe mai zuwa na 2023 da za a yi shi, muna fata ya zamanto al'umman jihar Bauchi mu yi aiki da hankalinmu, mu yi aiki da basiranmu, mu yi aiki da tunaninmu, mu dunkule ƙuri'o'inmu ga baki ɗaya, mu bawa mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir, gwamnan jihar Bauchi, don ya dawo kan kujerarsa ta gwamna bisa ga wayansu ayyuka da wadda manya-manyan ayyuka, wasu ya kammala su, wasu kuma suna kai, ana kan aikinsu. To muna buƙata a cikin shekara 3 ya yi wannan irin ayyuka. To kamata ya yi kuwa mu ba shi dama ya karasa shekara 4 ta gaba, ya cika shekara 8 ɗinsa, ya zuba mana ayyuka a wato na Mahadeka Ture wanda ake yin su. In ka za ka shigo cikin garin ta ko'ina, ka san an samu canji. Dualization da aka yi ba a taɓa ganin haka ba na hanyoyin shigowa gari. Ka je ka gani, ka duba inda ya faffasa cikin gari. Don haka muna kira ga al'umman jihar Bauchi, kada mu yi butulci, kada mu yi sakaci, a zo ainihin a yaudare mu da propaganda ta ƙarya, ya zamanto a ce ba mu dawo da bawan Allah nan don ya ci gaba da gudanar mana da gwamnatin jihar Bauchi, ya cika shekara 8 yana gabatar da wannan ayyuka ba. Kuma muna fata al'umman jihar Bauchi, mu yadda dai muka san su, mutane ne masu hankali, mutane ne masu basira, mutane ne masu ilimi, mutane ne masu addini. Don in kana jin inda ake kula da magana addini, Bauchi tana cikin guri da ta san me take. Don haka yana son tabbatar ka, muna kira ga al'umman jihar Bauchi kada su yi sakaci ya zamanto mu rasa abu da muka gan shi mai kyau. Sanata Bala Abdulkadir wato ainihin a gare mu resources ne wa jihar Bauchi, yadda ya zamanto ya canja mana kyan taswirar jihar Bauchi ta koma yanzu yadda take komawa ainihin sabuwar jiha, jihar Bauchi.
To ranka daɗe, sai maganar iyali. Masu kallo za su san mai girma kwamishina yana da iyalai ne da kuma 'ya'ya?
To alhamdulillahi, kamar yadda ka tambaya maganar iyali, Allah ya yi man arziki na samun iyali. Iyali na, Allah ya saka musu da alkhairi. Ina da mata guda huɗu, kamar yadda addinin Musulunci ya kayyada mini, ko ya ce ku yi aure, ko mu yi aure, sunna Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Mai aure daga biyu biyu ma aka fara, ba a ce daga ɗaya ba. Hadisi ya zo mana cewa mai yi aure daga biyu, uku uku ko hurhudu. Idan ba za ku yi adalci ba, Allah ce ku yi ɗaiɗai. To da idan Allah za mu kwatanta mai adalci wa iyalanmu. Shi yasa Allah a cikin ikonsa da ramarsa, bisa ga karantarwar da muka samu daga malumanmu, ya samu yanzu dai ina da mata na guda huɗu ne rus, kuma ina da 'ya'ya da na haifa sun kai 23 a yanzu. Ɗaya ne tal, guda biyu na rashi, ɗaya namiji da kuma ɗaya ta mata, su ne kawai wadda na rasa su, amma 21 nan suna nan a raye. Ina da kuma 'ya'ya na abokanai marayu da suke a gare ne da yawa, kuma yawancinsu wasu na kula da su, wasu sun yi karatunsu tun daga primary zuwa secondary school zuwa digiri ɗinsu, sun yi university, wasu ma har sun yi masters a cikinsu. Don haka bisa ga karantarwa da muka samu, muke ƙoƙari su ma mu kula da hakkin marayu da ke wajenmu, don mun san yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a kan ainihin wato kula da maraya. Don haka ne yasa ya kwaɗaitar da mu, shi yasa muna da kwaɗayi kasancewa muna tare da su. Al'umma kuma na jihar Bauchi, mu kullum dare da rana ainihin su ne damuwarmu. In ka tafi gidajenmu, a gida tarin jama'a ne, a ofis tarin jama'a ne, ko tafiya muke muka tsaya za a ga jama'a. Allah ya mana arzikin za su zo su taru. Kuma Allah ya mana arziki har a zuwa yanzu nan da nake da mahaifina da mahaifiyata suna raye. Ina da iya guda ɗaya da kuma ƙannena guda huɗu, su ma suna raye. Don haka mu biyar ne mahaifinmu Ya haife mu, akwai a wato kishiyar mamanmu, ita ma ta haifi guda ɗaya, ita ma tana tare da mu. Don haka ba na tunanin cewar akwai wani na daban a ciki. Dukkaninmu ina nan tare da su. 'Ya'ya kuwa ba ma ainihin wanda suke gidana ba, daga ko'ina duk ɗan da ya zo a gabana nakan ɗauke shi tamkar ɗana ne. Kuma a siyasa ba mu yarda da ainihin ta'addanci ba, domin addini ya karantar da mu. Ba za mu yarda wani ya zamanto ya yi ta'addanci na zubar da jini ko kuma kashe rai ba. Don haka muna bi bisa yadda ake karantar da mu tarbiyya irin ta musulunci, shine muke binta.
Allah ya saka da alkhairi. Masu kallo da sauraron mu, an ce laifin daɗi karewa. Gashi muna tare da wannan ɗaya daga cikin wato jagorori wanda yake zamanto cewa wato mai girma kwamishina na ainihin ƙananan hukumomi da masarautu na wannan jiha mai albarka, Bauchin Yakubu. Kuma kun ji inda yake fitar da abubuwa. Dama wannan shiri, kamar yadda muka gaya muku, ba fili ne na siyasa ba, amma fili ne na kawo wato jagorori da ya shafi na addini. Shi yasa kuke ji na wannan bayani. A biyo mu, za mu ci gaba da zakulo muku irin wayannan bayan Allah zakakure domin su karantar da mu. Da fatan za a biyo mu a cikin shiri na gaba. Ni da na gabatar a madadin wannan tasha ta Lisha TV mai albarka, Ibrahim Shamisa, nake cewa mu haɗa shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.